Sayyidina Umar yake tsawatar musu, ya ce mun kaskantattu ne, talakawa, jahilai, musulunci ya zo ya ɗaukaka mu. Matuƙar muka nemi wata ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba, mun gama kaskanta. Shi yasa a yau musulmi suka kaskanta, ana neman ɗaukaka ta wata hanya ba ta musulunci ba. Kafirai suna rudar da mu cewa musulunci, halin da muke ciki musulunci ne ya ja mu. Ba haka ba ne. Shi yasa Muhammad Kutub har yau a cikin littafin shi Waqi'unal Mu'asir, na jin ya fi shafi 500, wanda ya bayanin irin halin takaici da musulmi ke ciki a yau. Amma da farko ya ce babban tushen wannan al'amari jahiltar musuluncin da suka ce sun yarda da shi shine hanyar rayuwarsu. Kuma wannan jahilci ba ƙaramin taki ba ne wajen wato ci gaban zalunci a duniya. Wannan ba ƙaramin cikas ba ne a hanyar tabbatar da shi kanshi tsarin musuluncin a bayan ƙasa. Shine kuma cikas wajen tabbatar da wato ci gaban al'ummar musulmi. Idan suka bar musulunci, sun gama yawo. Ba wai musulmi ya faɗi wannan ba, Farfesa Hawking, malami ne a jami'ar Harvard, ya rubuta littafi The Spirit of the World Politics. A ciki yake ja hankalin musulmi, ko kuma ba hankalin musulmi yake ja ba, gaskiya ke faɗa wadda ko ya ƙi ko ya so ya faɗe ta. Ya ce ƙasashen musulmi ba za su taɓa ci gaba ba don kawai suna kwaikwayon rayuwa irin ta ƙasashen Turai, suna bin tsarinsu, ba inda za su. Amma abin tambaya, shin musuluncin nan zai iya kai su ga gaci? Shin musulunci zai iya ba da dokoki waɗanda suka dace da warware matsalolin rayuwar zamanin nan da muke ciki? Ya ce fiye da haka ma, fiye da haka. Ya ce babu wani tsari wanda zai iya kai mutane gaci su samu ci gaba kamar musulunci, babu. Saboda haka ba abin da aka rasa a cikin musulunci sai abu guda ɗaya. Abin da ya ce kenan a cikin shari'a, kalmar shari'a ma ya amfani da ita. Abin da aka rasa kawai a shari'a shine ƙarfin halin yin aiki da ita. Abin da ya ce kenan Farfesa Hawking. Idan to wannan kafiri ma ya faɗi haka, kamar George Bernard Shaw, abin da yake faɗa shine ni ba ni da wani addini da nake girmamawa kamar musulunci, saboda musulunci tsari ne mai rai, tsari ne wanda ya dace da duk kowace irin hali, kowane irin hali na rayuwa, da kowace irin jama'a, da kowace ƙasa. Saboda haka musulunci yana gaban ci gaba ma. Duk wani ci gaba da ya zo zai tara musulunci na gaban shi. Ya ce to saboda haka wanda ya kawo musuluncin nan da yana nan da rai, shi zai iya ba duniya shugabancin da za a fita daga cikin matsalolin da ake ciki. A cikin littafin shi Muhammad the Apostle of Allah, shine Muhammad Rasulullah, a zahiri musulmi ne, amma a shar'ance dai kafiri ne, tunda dai bai kalmar shahada muka ji ya ce ya shiga musulunci ba.